Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 11. Ina hanya, in kuma za ki matsa min sai na juya gida abina. Ta ce mai da wuƙar Allah ya ba ki haƙuri. Daman ruwan da ake sheƙawa ne na ce bari na ji ko kin koma gida ne. Saboda ruwan sai direban su Sagir ya zo ya ɗauke ki. Na ce na hutar da shi, ga ni nan zuwa. Na kashe wayata tare da tsaki. Harabar hotel ɗin dam yake da jama'a, ko in ce motoci. Jama'a sun cika hall ɗin suna tsayawa na kama ƙofar zan buɗe. Ashe daga gaba ne direban zai buɗe mu. Yana buɗewa na fita, sannan na nufi ciki. Mai surutun tsiyar nan Shaddad ba tare da na ƙyale su ba na nufi wata 'yar baranda. Ina ta yi mishi faɗan irin surutun da ya dinga tsugawa a cikin motar. Sai ya ɓalle mun da kuka, yana faɗin "Uncle, uncle." Na ce yi min shiru ko in mare ka, sarkin shishshigi. Bai daina kukan ba na ciro wayata na kira Rahama. Ga ni nan fa ba zan iya shiga ba, mutane sun yi yawa. Ta ce mun gan ki kin tsaya, ga Aisha nan ta zo za ta taho da ke gurin. Mu tare za mu shiga. Ni ce a gefen amarya, sauran ƙawaye suna bayanmu. Haka nan ango da abokan shi suna biye da mu. Ina riƙe da hannun Shaddad, wanda har lokacin bai daina gunjin kuka ba. Muka shiga, kiɗan da ke tashi kamar zai fasa kwanya ya sa ni ji tamkar in bar gurin kai tsaye. Wani mai ɗauke da abin magana ya ce, ango da amarya sun shigo, kowa da aminin shi zai zauna. Sagir ya zauna gefen shi wannan mutumin, ni kuma ina gefen Rahama tare da Shaddad. Ta dube ni. Mutuniyata, wa ya taɓa ki ne? Na ga fuskarki ta kasa ɓoye fushinki. Na ce ke dai bari. Abokanan mijinki ne wallahi. Sai kuma Shaddad yaron nan ya ƙular da ni yau. Ta ce to ɗan saki fuskar mana saboda guri ya ƙayatu. Kin san fushinki zai sa gurin ya dishe. Na harare ta tare da ɗan murmushi. Ta ce ko ke fa? Sagir ya ce ranki ya daɗe, ya gajiya. Nan na ce tana gurinku, ya jama'a? Ya ce ga su muna tare. Na ce Allah ya sa alkhairi. Daga nan na mai da hankali na gun mai abin magana. Ya ce za mu kira babban baƙo kuma babban abokin ango don ya yi mana jawabin maraba tare da ɗan faɗa mana wane ne Sagir. Sai dai kafin nan babbar ƙawar amarya Hajiya Hafsa sai ta buɗe mana taro da addu'a. Na kalli Rahama ta ce please tashi kawai. Na miƙe cikin natsuwa na isa gurin. Na amshi abin maganar. Shaddad ya zo ya riƙe ni yana kuka. Sai wai abokin ango ya taso ya ɗauke shi. Bayan na gama addu'a na ɗora da karambanin nawa. Ina ba wa jama'ar da ke gurin nan shawarar kada su yi liƙi, almubazzaranci ne. Ga duk mai sha'awar ya burge ango da amarya su danƙa musu a hannunsu. Amma ba dole ba ne ku yi yanda na ce, shawara ce. Na koma na zauna. Bayan sun bi ni da tafi, shi ko da zai je yin jawabin maraba tare da Shaddad ya je, yana riƙe da hannun shi. Cikin jawabin ne na ji yana jaddada magana ta cewa abin da na faɗa ya yi kyau, don haka ba a son liƙi, duk wanda zai liƙa ya zo ya ba ango ko amarya a hannunsu. Wannan ma ya sa aka kashe rawa za a yi. Rahama ta dinga yi min dariya wai a gaishe ni da ƙarfin hali, har ta sa ni ma na yi dariyar. Sagir cewa ya yi na zo na hana su rawa. To wane rawa za ku yi ba liƙi? Na ce taimakon ku ne, ai rawa haramun ce ko? Haka aka gabatar da abubuwan da za a yi har lokacin da aka yi sanarwar ango da amarya tare da masu taya su zama don ɗibar abin da suke son ci da kansu. Kasancewar ɗibi da kanka ne za a yi a gurin muka haɗu muka jeru. Amarya tana biye da ango yayin da ni kuma nake biye da abokin nashi, shi kuma yana ɗauke da Shaddad a kafaɗa tamkar wani ɗan shi. Ango ya sa abin da yake so, sai fruit, ya ce ko za ki taimaka min? In ji abokin ango tamkar in ce a'a, amma sai na ce mai zan sa maka? Ganin yana saɓe da Shaddad ya ce ki sa min ko mene ne zan ci. A raina na ce ka ji da shi. Ba tare da tsayawa tunani ba ko mai hannuna ya kai shi ne nake zuba masa. Sai da na shaƙe filet ɗin sannan na bi bayan shi da filet biyu a gaban shi na dire tare da sa mashi cokali. Na koma mazaunina. Sai kurum na ji sarkin surutun nan wato mai riƙe da abin magana yana cewa, kai gaskiya ango da amarya kun burge ni. Kun zauna da aminanku kuma mata da miji har da ɗansu. To ya ce ke amarya yaya ba ki yi koyi da ƙawarki ba, ke ma ki zuba ma ango da kanki. Kai abokin angon nan fa yi maka murna, matarka kada ka yi mata kishiya. Dubi yadda ta cika maka filet da kaji da kifi, ƙila abin da ka fi so kenan. Wannan ya nuna ko a gida ba a barin ka da yunwa.
Sai kurum na ji gurin ya ɗau taɓi. Da sauri na dubi filet ɗin, lallai kam kaji ne da kifi. Sai ɗan coleslaw a gefe. Na dubi fuskar shi yana ɗan murmushi. Rahama da Sagir kuma dariya na ga suna ta sheƙawa. Nan take na haɗa rai tare da ƙin kai komai bakina. Shi ko Shaddad sai uban cin naman nan yake yi. Shi da mutumin tuni gurin ya rikice da ciye-ciye. Kowa na ɗiba da kansa. Rahama ta ce to ki ci mana, na ce mata ke ni na ma ƙoshi. Bayan haka ma ni ba zan iya cin komai a taron nan ba. Kowa yana kallo na. Haka nan bayan an tashi duk na matsu na je gida domin magariba ta yi. Ina so in yi sallah. Sai dai tun da muka fito ban ga Shaddad ba, ban ga mutumin nan ba. Na ce Rahama ina suke? Ta ce suna cikin jama'a. In ɗan jira. Can nesa na hango wani shago na je na siyo ruwan ₦10 na yi alwala. Na samu gefe dama da hijabi na a jaka. Na yi sallata. Rahama ta zo tana ce min sun dawo, na ce ke zan tambaya. Ina mijinki? Ku ne kuka san shi, ku za ku nemo shi. Ta kira Sagir ta ce sun ko dawo? Hafsa tana son zuwa gida. Ya ce a'a, na kira wayar shi kuma a kashe. Ta ce a'a to ina ya shiga? Kai kana ina ne? Ya ce ga ni nan kusa da shago ina kallon ku ai. Muka nufi gurin ango. Hankalina ya tashi da Rahama take faɗa min wai wayar shi a kashe. Rahama ta dubi angonta ta ce ba ka ce min baƙo ne ba? Ya ce i, amma Kano ba baƙuwa ba ce a gurin shi, ki kwantar da hankalinki. Yauwa ga su nan zuwa ma. Duk muka kai dubanmu gurin shi. Yana riƙe da hannun shi, shi kuma yana riƙe da leda. Suna tafe suna 'yan zantukansu har suka isko mu. Na ce kai ka cika shegen yawo, ina ka je? Na finciko shi ya ce anty mun je masallaci ne da uncle. Ba kin ce min wai in dinga sallah a farkon lokacinta ba? Na ce na ji, ni don Allah wuce mu je. Na dubi Rahama sai wata rana. Ta ce dinner ɗin fa an jima ƙarfe 10. Na ja tsaki, ke kin san ba zan iya wannan galafirin ba. Gara ke, sai dai na zo. Sagir ya ce ki bari a kai ki don Allah, gari ya yi sanyi ga duhu. Na ce na gode sai an jima, na yi gaba. Wani daga cikin abokan da suke tsaye wanda har da shi muka shigo motar nan da za mu zo, ya dubi Rahama ya ce, kai wannan ƙawar taki ta cika masifa, ita ba kyau ba. Rahama ta ce a kada ka zagar min ƙawa Masa'udu. Hafsat ba ta da masifa, tana da kirki sosai. Na jima ban ga mace mai sauƙin kan Hafsa ba, ita dai abu uku ta tsana a rayuwarta. In ko mutum ya kiyaye ba mai jin su. Ni da ita ba mu taɓa yin faɗa ba, ko da mun yi sai dai ni na mata sababi, amma ba ta biye min. Abubakar Lamiɗo ya ce yanzu dai ka ga masifarta. Ya dubi Masa'udu, Masa'udu ya ce, ahu yanzu duk abin da take maka baka gani ba. Ya ce ni kam me ta min, ba ta min komai ba. Duk abubuwan da take yi sun matuƙar burge ni. Ya dubi Rahama, ni kam in tambaye ki. Rahama ta ce ina jin ka. Ya ce amma dai ba matar aure ba ce ko? Rahama ta ce a'a, daga nan bai sake magana ba. Duk abubuwan da Abubakar Lamiɗo ke gani daga Hafsa bai taɓa ganin wani aibinta ba. Tunani ɗaya ya dame shi, ina ya san ta? Shi dai ya san cewa ko da a hanya ne ya taɓa ganin ta. A nashi ganin Hafsa ta san mutuncin kanta, shi ya sa take wannan bid'ar a cikin masauki ya kasa zaune ya kasa tsaye. Bai san me ya sa ya damu kanshi da ɗabi'ar Hafsa ba, bai taɓa ganin macen da ta burge shi irin ta ba. Ya san daga ganin halayenta za a sha wuya kafin a samu soyayyarta, duk da ba shi da tabbacin son ta yake ko burge shi take. Ya dai san ko ma dai mene ne ya damu da ita. Kafin kwana 3 ya damu da son ganin wace ce ita. Alwashi ya sha ma kansa ba zai bar Kano ba har sai ya samu cikakken labarinta, wanda ya san gurin Rahama ne kaɗai zai san hakan. Haka a rana ta huɗu ya kira Sagir ya ce ga shi nan zuwa, za ya ci dinner tare da su. Duk da tulin kayan da aka tara a gaban shi na lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, sam ba su dame shi ba. Ya dubi Sagir cikin Hausar shi na Fulanin Yola ya ce, ni kam ka ba ni dama in yi wa amaryarka wasu tambayoyi game da ƙawarta. Nan Sagir ya ce wace ba dai Hafsat ba? Bai san dalilin faɗuwar gaban da ya ji ba. Haka nan bai san lokacin da kalmar ta fito daga bakin shi ba. Tana da miji ko? Ya tsare Sagir da idanuwan shi masu kama da na mata. Sagir ya ce ba ta da miji amma fanɗararrun halayenta ne za su gundure ka. Ya ce ba na zaton haka. Yanzu dai na fi so ka min izinin zantawa da matarka. Ya ce to, ya kira ta ta zo ta zauna tare da cewa ba dai har ka gama cin abincin ba. Ya ce ai kafin abincin ya samu shiga ni kam sai na ji batun ƙawarkin nan Hafsa. Rahama ta dube shi da sauri ta ce me kake son sani game da ita? Ya ce unguwarsu da kuma ɗan labarinta. Haka Rahama ta ce unguwarmu ɗaya, sannan ita ɗaliba ce a Poly, yanzu haka tana HND ɗinta ne. Iyayenta fa mutanen kirki ne? Rahama ta ɗan yi dum sannan ta ce i. Ya ce ta taɓa aure ne? Kuma Shaddad ɗanta ne? Nan take zufa ta karyo mata. Amma ba ta da amsar da ta wuce i. Ya jijjiga kai.
Dama na yi zaton ɗanta ne duk da ba ta yi kama da shi ba. Sun rabu da mijinta ne ko ya rasu ne? Nan ma ta ce i. Ya ce Allah sarki, ina ga shi ya sa ba ta son hulɗa da maza. Dama an ce mace in mijinta ya rasu kafin ta manta da wuya. Iyayenta ɗin suna nan layinku? Rahama ta ce a'a, karatu ta zo suna Kaduna. Garin aikinmu ɗaya ne, supermarket ne. Ya ce to zan iya samun namba ɗinta? Rahama ta ce wai gaskiya yallaɓai sai dai ka yi haƙuri. In na baka lambarta zai iya zama sanadin rabuwarmu kwata-kwata. Ya ɗan yi shiru yana nazari. Rahama ta ce duk yadda kake tunanin Hafsa ta wuce nan. Ya ce amma ina zaton bakinki na ji yana faɗin tana da sauƙin kai da daɗin zama, kuma ba ta da faɗa. Rahama ta ce gurinmu mata ba, amma game da maza sam ba ta da sauƙi. Ta tsani namiji, ta ƙi jinin a ce ana son ta, sannan ba ta son taimako daga namiji. Kowanne abu ukun nan ba ta so. Ya ce to me ta fi so? Rahama ta ce abin da ta fi so shi ne kada ka shiga harkarta. In kuma ka shiga ka yi tsananin dace ta kula ka to kada ka tambaye ta kowace irin tambaya, sannan kada ka ce kana son ta. Ban san me za ka yi ba, ta saki jiki da kai ba. Don na ga maza da yawa wanda suka so ta amma dole suka haƙura. Rashin sakin fuskarta ya sa maza suna tsoronta. Da za ka haƙura da ya fi maka lada. Don ko ta ji haushin abin da MC ya ce mata a gurin bikinmu, inda ya ce ku miji da mata ne. Abubakar ya ce ni ko sai na so a ce gaske na ji daɗin maganarsa. Rahama ba zan iya haƙura da Hafsat ba don ina jin wani abu game da ita wanda ban taɓa jin shi a wata yarinya ba. Ina zaton shi ne so. Su Rahama suka sa dariya. Sagir ya nisa ya ce lallai son ka ɗin nan ya iya jan rigima da faɗa. Inda za ku sha wahala. Abubakar ya ce so na ya yi daidai. Don ya san ba ma ra'ayin mata marasa aji waɗanda ke bin maza da kansu su ce suna so. Zan je in gwada sa'ata. Kafin na bar Kano zan ga yacce za mu yi. Suka ce Allah ya taimaka. Ya ce ka san ban samu ɗaurin aure ba so ban san gidan su Rahama ba, bare in san na su Hafsa ɗin. Ya ce bari in je in nuna maka daga nesa. Suka fita suna dariya, ba tare da ya ce komai ba. Shi tuni ya manta da mene ne a gaban shi. Ko da Sagir ya nuna mashi sai ya ce ba yanzu zan je ba sai gobe da safe. Ni kam tuna ranar da muka dawo daga bikin Rahama. Kullum Shaddad ba shi da magana sai ta uncle ɗin shi. Tun ina jin haushin shi ina mai faɗa har na dawo lallashin shi, saboda har lokacin yana fama da zazzaɓi. Nakan lallaɓa shi da cewa ka yi haƙuri zai zo ya ɗauke ka. Ranar cikin dare har da cewa to anty kira shi a waya. Na ce to ka bari sai da safe yanzu ya yi bacci. Cikin kwana ukun nan da ƙyar na samu ya manta da maganar uncle, sai jifa-jifa. Da safe yana sanye da kayan makaranta ni kuma na yi shirin gurin aiki. Yau ba ni da lecture da safe don haka gurin aiki zan je. Dama ƙa'idar da manaja ya ba ni kenan. Ɗan adaidaitanmu yana jira. Shaddad ya fita da gudu ni kuma na kulle ɗakin na fita. Ina rufe gida na ji muryar Shaddad yana cewa anty ga uncle ɗina, anty na. Waiwayowa baya na yi ina datse kwaɗo. Ile kuwa yana tsaye jikin wata 'yar kyakkyawar mota blue ƙirar kamfanin Toyota. Sanye da T-shirt da wando jeans baƙi, riga baƙa da ratsin ja, takalmin ƙafar shi baƙi ne sau ciki. Na ɗauke fuskata daga kallon shi, bacin na yi fuskar shanu. Shaddad wanda tuni ya ɗane shi murna yake yana cewa uncle ka zo ne? Dama anty ta ce in daina kuka za ka zo. Takaici ya kama ni. Shi kuma sai ya dube ni, anty an tashi lafiya? Ba tare da na kalle shi ba na ce ƙalau. Na ɗaga labulen ɗan adaidaita na shige. Sai na ji yana ce ma ɗan adaidaitan ungo nan malam ka je sai bayan kwana 2 ka dawo. Tunda na zo ni zan riƙa kai su kafin in tafi. Ya miƙa mashi 'yan dubu-dubu sabbi fel guda uku. Ya amsa yana cewa na gode yallaɓai. To sai zuwa yaushe zan dawo? Ya ce nan da kwana 4 haka. Na ce sannu da ƙarfin hali. Mene ne gamina da kai da har za ka zo ka min iko? Bai ce ƙala ba ya juya. Na ce ma ɗan adaidaita sahu mu je. Na leƙa na ce wa Shaddad zo mu tafi ko na yi tafiyata. Mutumin ya kalle ni shi ma fuska a kame ki fito mu je ban san sanda na ce to ubana, sai ka zo ka ja ni. Ya ƙara matsowa saitin ɗan adaidaita ya ce ka sauke ta ka tafi abinka. Sai kawai mai adaidaita ya ce ki yi haƙuri 'yar uwata ki sauka. Ban tanka shi ba ban kuma sauka ba. Gani ne za mu yi latti na ce yanzu kai malam haka za mu yi da kai? Duk tsawon lokacin da muka ɗauka yau ka ce ba za ka kai ni ba. Ya ce to Alhaji ne ya ce ki sauka ai. Kuma ni ban san dangantakarku ba. Kada in shiga hurumin da ba nawa ba. Na ce to ba wata dangantaka a tsakaninmu. Asali ma ni ban san shi ba. Da muna da alaƙa da ba ka gan shi ba ko sau ɗaya. Ya ce ki sauka mana na san duk yadda aka yi kun san juna. Ganin zai ɓata min lokaci sai na sauka. Na ɗauki jakata na ce Shaddad ya wuce mu je. A mota ya saka shi amma ya tada mota suka yi gaba. Na tare mai mashin muna ciniki.
Ya zo ya ce mai mashin tafi abinka, in ka ɗauke ta za ka gamu da hukunci. Kafin ya rufe baki ya ja mashin ya ƙara gaba. Na kalle shi na ce me kake nufi da ni? Ya ce gurin aiki zan kai ki kawai. Na ce ba na so, don Allah kai maye ne? Ya ce a'a ni ba maye ba ne. To bin me kake yi min? Ni fa ba 'yar iska ba ce. Ya ce na sani ai. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.